Da suke nema ita muke nema.
Assalamu alaikum.
Kuma ba canza wannan addinin ba.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, mu fa yanzu abin da muke buƙata ma ba wannan ba ma, mu daina cutar kanmu ma tukuna.
Da za mu daina cutar kanmu da ba haka.
Da ba mu taimako.
To, amma wannan ɗin yana nan aiki ne aka.
Ma daina.
Ka kusa wanda aka ce kai wa ɗan uwanka haka za ka cuce shi? Yaushe wanda ka yadda ka cire naka ka bashi ya rayu, kai ka mutu, kana ga wani zai tada dukiyar wani ya ɗebe? Me zai da ita? An riga an samu tarbiyya. To wannan al'amari sai mu ta roƙon Allah mu ci gaba da kamantawa, ka kamanta a gidanka, ka kamanta da ƴan wa'inda kake tare da su, la'alla Allah ya hudisu ba da zalika amra. Domin aiki sai da kamantawa. Ka aikata ko ka ai maka, kada ka zauna ka ce za a yi min kaza, ka rabu da za a yi min, ni bari in dinga yi, ni kuma Allah ya yi min. Ka ci gaba da yi da nufin Allah yi maka naka buƙata in ta taso Allah zai ma. Amma na wa'incan bari ka yi ka samu lada. Kam lil ikhwa min fada'ila. Ainihin daraja da dama akwai darajoji ga 'yan uwa wa mazaya hariyatun anna'iyaha wanda ta gabata cancantatta ce mu kiyaye ta. Wa na'amala biha, mai aiki da ita. Wa kam laha min maqasida nabila, da daman manufofi masu kyau, wa adabun raqiya wa huquqin mashru'a, da haƙoƙi da aka wajabta. Wa kam laha min mafasida, ainihin yan uwantaka nawa na barna, ga alheri ga barna. Wa hariyun bina an na'lama hadha aw dhaka, musan mai kyau musan mara kyau, don mai aiki da mai kyau mu ban mara kyau. Fahiya muthiqatun li'ural imani. Wannan yan uwantaka, son junan nan, ainihin mai tabbatar da sayawoyin imani ne. Awthaqu ural imani al-hubbu fillah. Lalle ji kan mai ahlari sai dunkule cewar hubbu lillah. Daga yanzu kana karanta ahlari, in ka je kan wal hubbu fillah, to ka tuno wannan. Duk da littafi ne kowa yana ganin kamar ya wuce shi, kuma ba a kai shi ba. Kowanne kalma a cikin za aka ɗauka aka ce za a bayyano ta, sai a ga mu muna waje, karatu na cikin littafi. Wahiya fi kamalil iman, ita wannan yan uwantaka wajen kammalan imani. Qala sallallahu alaihi: man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa a'ata lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-imana. Akwai yan uwa a zamanin nan da dama sai a ce maka wai ahalari soki burutsu ne, yana karatu ba aya ba hadisi. La'alla dai ko kai ne baka san ayar ba, baka san hadisin ba. Da ba dama ka ce wa littafi nan ba aya ba hadisi. Inda za ka gutsure sallallahu alaihi wasallam ka karanta wannan, sai a ce ahalari ka ɗebo. To annabi ne ya faɗi, duk wanda yi so saboda Allah, duk abin da za Allah shi ne abun so, sai kuma abun da za ka so shi don neman yardar Allah. Har manzon Allah muna son shi ne saboda Allah ya ce mu so shi, saboda jakadan Allah ne shi. Don haka kaga son shi na da ƙa'idoji. Wa abghadha lillahi, yayi fushi don Allah saboda Allah na ƙin wannan abun. Wa a'ata lillahi, ya bayar saboda Allah ba don a yaba masa ba, ba don a gani ba. Wa mana'a lillahi, ya hana saboda Allah, saboda Allah ne bai yadda a sa dukiya a nan ba. Ma'aiki ce qad istakmala al-iman. Ka ku ciki akwai yan uwantaka. Bil ukhuwati tustajlabu mahabbatullahi. Da yan uwantaka ne kaɗai ake iya janyo son Allah. Kamar misali a ce maka, shin kana son Allah ya soka? Ai amsa kuwa na'am. Kana son Allah ya soka? Yi kuna son Allah ya soka? Eh, muna so Allah. To da yan uwantaka ne kaɗai ake janyo son Allah.
Har ba ka shiri da halittar Allah, to ka san Allah ma ba ruwan shi da kai. Sai kaka. Muhammadu, dole mu gyara. Dole mu san dangi. Don dai da wannan ‘yan uwantakan ne ake iya janyo son Allah gare ka. Kowa na son yau a ce Allah na sona. Ina son Allah ya so ni, ina son Allah ya so mutane na. To ku zauna ku a tsakaninku ku yi wa junanku faɗa, to kun ga mu so junanmu don Allah. Shi ne kaɗai za mu samu son Allah a gare mu. Daga ran da muka cancanci son Allah, malam shi kenan. Na bakin Hausawan farko, kakanmu ta yanke saƙa. Cewa Allah ice wajabat mahabbati lil mutahabbina. Ba larabci ne matsalan ba, kawai aiki ne. Sona ya tabbata ga masu ƙaunan juna don Allah. Son Allah ya riga ya tabbata wajabat. Lura da abun da zai kasance, ya ma kasance kawai. Fiya. Wal mutajalisina fiya, da masu zama tsakaninsu domina don sona. Kako taruwa a masallaci na ciki. Zai ka baro aikinka, ka baro wannan ku zo ku zauna, ba na hira ne ba wurin cin naman mutane wannan. Wal mutazawirina fiyya, da masu ziyarceceniya, wannan ya je ya ga wancan, shi ma wancan ya zo ya gan shi. Wal mutabadhilina, da masu kyautaceceniya fiyya. Hadisi ne kudusi. To sai ka ce ai to ai yan uwantaka nan ma ta ba mu dukkan kusan mafi yawan abubuwa. Wa bil ukhuwati, da wannan yan uwantaka ce kaɗai ya zallul muta'akhuna mutahabuna. Su masu son junan nan, masu ƙaunan junan nan, ainihin za a yi musu inuwa ta zillin rahmani yawma la zilla illa zillahu. Kaf nan mun karanta tashin kiyama. Ba za a zo a yi magana filin yanzu ba. Filin tashin kiyama ba ice, ba tudu, ba gangara, ba ruwa, za a zauna shekara 50,000. Yau da za mu ce wani mutum ya koma jikin rijiyar can ya tsaya, za a zo a sami ya ce da Allah ku yi haƙuri, rana ce yana shan wahala, kada ya mutu, ku yi haƙuri ku ƙyale shi. Me ya yi muku ne? To amma gobe kiyama ba mai ba haka ranar nan za a zo da ita kusa. Ka yi gumi, ka yi gumi, ko ya yi gumi, ya yi gumi, ya yi kuka, ya yi kuka, in ana amai ya yi amai, ya yi amai, ya gaji shiru don kansa. Shi mai zuciyan wanda zai cije ya yi shuru yau gobe jibi gata wata wata biyu, haba wani lokaci za ka ji kawai ya fashe da kuka. Duk inda kake zaton alkiyama ta wuce haka. Duk tunanin da za ka yi a duniya ka karanta alkiyama amrun la yutasawwar. Tunda dai ko da aka ce za a matso da rana tsakaninmu da ita mil 1, ai ka san ba a rayuwa a duniya rana ta zo kusa, muka zo kusa da ita mil 1, duk da mun ƙone. Haka za a zauna a gasu. Gumi zai kama wani wurin alwala, gumi zai kama wani gindi, wani gumi zai kama shi zuwa baki. To wannan abubuwa ne na filin alkiyama, rana ku ba a magana. To amma akwai wasu mutane da Allah zai zaɓe su, su kuma sai kai su inuwa al'arshi, don ran nan ba inuwa sai ta al'arshi. Ai mutum zai so ya samu wannan jama'a. Banda akwai can za a je a sadu tafkin annabi, amma fa ba kowa da kowa zai sha ba. Mu bar maganan tafkin, muna maganan son juna ne. Saboda haka nan akwai inuwa za a kai wasu a zaɓe su, wane wane, wance wance. Sai dai kaga an taso, an tado da su, an tado da wannan. Wa'annan ina za a je da su? Za ka ji ana magana inuwa al'arshi za a kai su. To mu yaya muna zaune, ai wane na san shi, gashi zai tafi ba mu, to ai baka yi irin aikinsa ba. A takardarka, a makin ɗinka akwai ƙaunan juna.
Akwai wanda kuka yi ‘yan uwantaka da shi irin wannan ‘yan uwantaka? Sai babu. To wa'yancan ‘yan uwantaka ta cancanta. Allah ya ce a kira su, a kawo su, a zube su a ƙarshe. Ka bi wannan magana. Akwai hadisi ya ce fa ahadu saba, ɗayan bakwai ɗin nan da aka ce za a inuwantar da su, rajulani tahabba fillah. Bai hana mar'ata ne ba. Saboda in kana magana don yanzu mafi yawancin da yake ku ne kusa da ni, ai kaga mazaje zan ce. Ɗazu muna zaune a kusa da mata, ai zan ce mata guda biyu kaza. To da mata da maza, rajulani ya zo ne a sigan mafi yawa. Mutane biyu da suka ƙaunaci juna don Allah, suka haɗu don Allah, har suka rabu saboda Allah. Ma'ana suka rayu a duniya har suka mutu. Wannan yan uwantakan ka ɗauki Minhajul Muslim, za ka samu inda ya ware ta ya mata babi. Su irin wa'annan yan uwa guda biyu, hatta yare sukan yi yare istilahi tsakaninsu. Imamu Shafi'i yana da irin wannan abokin da ya tashi mutuwa sai ya rubuta a cikin wasiyarsa, wane ya min wanka. Ana ɗauko littafinsa na wasiya da ya cika, sai aka ce a ai kuwa wane ne ya ce zai masa wanka. Aka je aka kira wane, ka zo amininka kamar yadda ka sani, tunda mutuwan Shafi'i a ba a ɓoye take ba. Ya ce kai za ka yi masa wanka. Sai ce ku kawo min littafi. Da ya kawo littafi sai buɗa ya buɗa ya buɗa ya kai kan bashi. Sai kofe bashi. Ko dubu nawa ne, ko dubu nawa ne, a littafin za ka samu adadin kuɗin. Sai ce ku je ku yi masa wanka. Sai ta wanka aka ce, ce a yare ne tsakaninmu da shi. Ma'ana in biya masa bashi. Ba mai ganewa ko ka ɗauki littafin ba ka gane komai. Wane kai min wanka, sai je biya masa bashi. Har irin wannan yan uwantakan kada mu wuce, ina magana a kanta da yawa. Ainihin kyanta da yan uwantakan za ta yi in mutum ya mutu ka ɗauke ta kamar da shi kan ƴaƴansa. Ki isa yara za ku ga wane da wane suna haɗe da juna. Ku kiyaye wannan yan uwantakan tsakanin babanku da sauran wani. Sun kafa ta ne don Allah. Don haka nan za ka ga ɗan ɗan uwanka kana son shi, sai dai shi bai sani ba. Sai ga yana fushi da kai, yana cije-cije kamar kana nema ce kai yaro ba wani abu nake nema a hannunka ba. In na ganka ne na ga babanka. Shi ne nake jin daɗi, nake so in ci gaba da wannan harka. In yake dole ka ƙyale shi kawai. Amma ku dinga yi wa 'ya'yanku faɗa akan haka. Akwai maganganu masu yawa da irin waɗannan masu son juna, Allah zai masu inuwa a inuwan ran da ba wata inuwa sai wannan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ya kuma
Malam, wannan 'yan uwantakan akan same shi tsakanin mata da miji.
Eh.
Shi ma za su samu.
Kowanne su ana samun haka. Menan ne ma min babu wala ina cewa wannan yan uwantaka akan same ta tsakanin miji da mata sosai, akwai ta. Amma ai wannan hatta ma tsallake aka same ta wancan ai min babu aula. Ita wancan ai har akwai amana a tsakani. Na'am.
Akramakallah.
Eh.
Mutum ne abokin shi ya mutu kuma akwai bashi mai yawa a kan shi. Kuma bashin nan ba zai iya biya ba. Me zai iya ya kamata ya abu?
Ina iya ƙoƙari ya biya masa. Kamar yanzu misali, yanzu a ce an ɗauki ɗan uwanka an kulle. Ko a zamanin nan misalin da ake ciki yanzu, yan ɗauke-ɗauke na aka ɗauke ɗan uwanka yana can a hannun Allah sun ce sai miliyan kaza. Ko yana hannun mutanen banza sai an kawo miliyan kaza. Za ka kai? Ba ka ce komai ba. Eh? Za a kai. To shi ne za ka yi. To na Allah ya fi aula. Duk mutumin da ya mutu ana bin sa bashi, rataye shi ake. Kaga dai da ake rataye mutum a duniya. In ka kalli sau ɗaya wanda aka rataye ba ka ƙara kallon shi inda yana raye. Ba ka ƙara kallon shi. Inda tausayi tare da kai. To hakan nan kaga in aka ce yau an cafke mutum a duniya nan, mallam yana tsakanin mutuwa ko yanzu ko an jima. Ya riga ya tsuke kawai shi. To na lahira ya fi muni. Idan ana bin ɗan uwanka bashi, farkon abin da za ku yi masa har za ku taimake shi, ku biya masa bashi. Yayaye mata, kada tafi wajen maganan gado. In ma mutum ƙarya iyo yana bi, ku bi ku tantance kada ya zama da gaske ne kuma ku biya, zai biya a ciki. In ma ƙarya ya shirya za a je lahira, kuɗin za su dawo. Za su dawo.
Ko an biya su za su dawo lahira. Har dai yau in an kama mutum, mutum zai tsaya in dai ice ka Allah kiyaye, Allah kiyaye kan an gaba bashi, Allah kiyaye, Allah kiyaye zai to kaga wannan ba masoyinka ne ba. Amma masoyinka ana kana mutuwa zai ce ba shi. Wa bi hadhihi al-ukhuwa, da wannan yan uwantaka ne, wala wazimiha, da bukatunta, tuhattul khataya wa tukfaru dhunub. Ma'ana da irin wannan yan uwantaka ne ake kankare zunubai, kurakurai. Ba mutum na kuskure kaza ba, na kuskure kaza ba, na kuskure kaza a sallah, na kuskure kaza a kaza, na wannan kurakuran fa suna jirge, ba ya fi su ba fa. Sannan ainihin wasu zunubai da san da wannan yan uwantaka ake kankare su. Mai irin wannan yan uwantaka in ya girgije sai ka ga an girgije da su. Duk lokacin da aka yi sai ga idan da suka sada dan uwansa aka kalli juna, ka ji daɗin ganin sa, ya ji daɗin ganin kaɗin nan, to zunuban ku na narkewa su yo ƙasa. Sukan narke su yo ƙasa. To hatto wa tukfaru dhunub. Ma'aiki ne ke cewa ma min muslimaini, babu wasu musulmai guda biyu, yattaqiyani, da za su haɗu da juna, fayata safahani, su yi hannu na soyayya, illa ghafara Allahu lahuma qabla an yatafarraqa. Jama'a, ko babu wani abu, ai mun yan uwantaka. Fa'idan yan uwantaka ba ta da iyaka. Wal ukhuwa liman wuffika li ada'i huquqiha, yan uwantaka wanda Allah ya taimake shi ya iya cika ta, tariqun ila aljanna. Wannan yan uwantaka fillahi ɗin nan hanya ce ta zuwa aljanna ga wanda Allah ya taimake shi ya iya cika ta. Dole wannan yan uwantaka tana da sharuɗa, tana da ƙa'idoji, dole a neme su a wuraren da suke. Amma mutum kafin ya mutu ya kamata ya shirya yan dukkan musulmi dan uwanka ne, amma akwai wanda zaka ware ka daɗa. Ya zo a hadisin Annabi, man ada maridan, wanda ya dubo mara lafiya, ko zara akan lahu fillahi, nadahu munadi, mahallu shahida akan fillah, wanda ya ziyarci dan uwansa da suke yan uwantaka dan Allah, ba don yana da kuɗi ba, ba don yana da mukami ba, ba don zai taimaka masa ba, shi yana son shi ne don Allah. To za a mai kira zai kira shi, kasan wannan min ƙibalillahi ne. An tifta kai ka tsarkaka, wa ƙaba mamsha ka, tafiyar ka ta tsarkake ka, wa tabawwa'ata min aljannati manzila, ka nemi masauki a aljanna. Kuma wannan abun zai yiwu, ba mai wahala ba ne ba. Ma'asharar musulmi, yan uwan musulmai, a gurguje, kam nafriɗu fi hadhihi al-ma'ani, sau nawa muke sakacin irin wannan wallawazim lil ukhuwa, da abubuwan da suke dole a yan uwantaka, wa fadliha, da falalatta, wa athariha, da aikinta, kama alimtu. Wa kam nahnu su'ada, da dama muke rabautuwa bi hadhihi al-ukhuwa fi dunya wal akhirah. Don duk wanda kake yan uwantaka da shi, ran da wani abu.